من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da ke cikin littafin na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da umarni ɗin. Abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Sati da ya gabata ban samu zuwa ba kuma saboda uzuri na tafiya. So ina mai ba da haƙuri, a yi haƙuri da abubuwan da suka samu. A wani lokaci tafiya takan taso baka shirya mata ba, a wani lokaci kuma yakan taso ba ya fi ƙarfinka. So kula ga wannan sai a yi haƙuri, duk time za ka ga ban zo ba wani uzuri ne wanda yake mai ƙarfi. Kuma kashi 99 cikin 100 za ka samu bana ma cikin Abuja ne. A lokacin Lahadin ta yi ina cikin Gombe. So kaga ba zai yi wanda yake Gombe a nan ba. So ina mai ba da uzuri ko? Amma nakan yi duk ƙoƙarin da zan iya tabbatar cewa ranar darasi din ina gari, sai dai in abu ya fi ƙarfi na. So abin da ya fi ƙarfi na kuma sai a mini uzuri akan haka. Mafhum? Tayyib. A karatu na ƙarshe da muka yi sati da ya gabata mun tsaya akan darasi na 81. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 82. Muna cikin babi na 50, shine babu ma ja'a fi hijamati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ke bayani akan yin ƙaho na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Mun yi magana akan hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 5680 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya bayyana cewa Allah ya sanya ashifa, waraka daga cuta, a cikin al'amura guda uku. Daga ciki sai ya ce akwai yin ƙaho. Na yi bayani cewa yin ƙaho da muke magana a ce kalmar ƙaho saboda a daɗin an saba yin ƙaho ne. Amma a yanzu zamani ya canja, musamman ƙasashen da aka ci gaba irin Saudiya, Za ka ga da wani ɗan gilashi mai kaman kwalba ake yin ƙaho ɗin yanzu, ba irin ƙaho ɗin ba ne. So da haka in mun ce ƙaho, muna ishara ne zuwa ga cewa cire wannan jini a jikin ɗan adam da ake yi don neman waraka daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko ya zama da ƙaho ɗin aka yi ko da wani ƙaho aka yi, matuƙar an cire wannan jini ɗin, to da ikon Allah in na ce ƙaho ina nufin wannan ne. So zai iya ku ba da ƙahon aka cire wannan jini ɗin ba. Mafhum?
Na'am.
A tayyib. A sati da ya gabata ko darasi na ƙarshe da muka yi, na yi bayanin wasu fa'idodi da ke cikin yin ƙaho wanda malaman musulunci suka tabbatar da su, cewa idan aka yi ƙaho cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan samu waraka daga waɗannan cututtuka. In mun duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alai, a mujalladi na 4 shafi na 52, ya kawo fa'idodi da yawa da ke bayyana muhimmancin yin ƙaho ga musulmi, na biyu ko ga ɗan adam ma gaba ɗaya. Na biyu, idan muka duba daga cikin malaman zamani, wanda na yi magana mai tsawo akan matsayin likitoci a kai, daga cikin waɗanda suka tabbatar da fa'idan yin ƙaho, su ma sun tabbatar da waɗannan irin fa'idodi daga ciki. Daga cikin fa'idan yin ƙaho a taƙaice, yana maganin circulatory diseases, cututtuka da ke da alaƙa da koda gudanan jini a jikin ɗan adam. Yin ƙaho cikin taimakon Allah yakan magance wannan. Na biyu, bincike ya tabbatar da cewa yin ƙaho yakan taimaka wajen controlling blood pressure, wato jini a ce ko hawan jini ko abin da ya kama da wannan. Yin ƙaho cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan taimaka ya daidaita jinin ɗan adam. Yin ƙaho yana maganin abin da ya shafi kamar cuta na ƙirji, ya zama ƙirjin mutum babu daɗi. Ƙaho yana magance wannan. Yin ƙaho da taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan yi maganin ciwon wuya, kamar pain, mutum ya yawaita jin wuya, a wuyansa na ciwo, ƙaho na magance wannan. Ciwon baya, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magancewa. Yawan ƙaiƙayin ido ko ciwon ido, mutum ya waye gari idonsa yana yawan ciwo, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Raunin gani na idon mutum, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Ciwon kai, yawan ciwon kai, duka waɗannan sun tabbata cewa ƙaho yana magancewa. Wannan ya sa a hadisai da dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu cewa in dai ana neman waraka, to a yi riko da ababe guda uku. Daga ciki sai ce yin ƙaho, wato cire wannan jini a jikin ɗan adam don samun lafiya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sannan daga cikin ƙari, yin ƙaho na maganin heart disease, ciwo da ya shafi zuciya. Cikin taimakon Allah yin ƙaho na magance wannan. Ciwo na joints, gaban mutum su ya zama ba su da daɗi ko suna da rauni, yin ƙaho yana magance waɗannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce akwai waraka cikin ababe guda uku. Daga ciki ya ce me? Yin ƙaho. Na biyu akwai kamar shan zuma. Zuma na maganin cututtuka da yawa. Idan mutum ya saba da zuma, zai san shan shuga ko da a ti ne ɓata lokaci ne. In ka saba da shuga ɗin, in ka sa zuman sai ka ji babu daɗi saboda sabo. Amma idan ka jajirce kana shan ti ko abin da ya kama da wannan da zuma, so idan ka saba, ran da aka sa shugan kuma sai ka ji babu daɗi. To shi yasa mu yi ƙoƙari duk abin da sunna ta karantar mu hori kanmu mu saba da shi. Insha Allah ta'ala cikin sabon ibada ne, akwai lada a ciki, yana kusantar da mu zuwa ga Allah, yana maganin cututtuka. Amma an ka sha shuga, babu wani hadisin da ya tabbatar akwai falala a ciki ko akwai ko abin da ya kama da wannan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kula ga wannan, sai mu dage ya zama muna lazimtan aiki da zuma maimakon shuga. Akwai asar da Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da na ishara zuwa gare shi dazu. Wani mutum a zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana ciwon ciki. In mun duba mujalladi na 4 shafi na 52 da 3 da 4, yana ciwon ciki, sai aka zo aka yi kawo complaint, aka kawo neman waraka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa daga abin da ya dame shi ciwo na ciki, an yi magani, an yi magani, bai samu sauƙi ba, sai ya ce a bashi zuma. Aka je aka bashi zuma ya sha. Suka da suka ce ya sha zuma bai samu waraka ba. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara mar zuma. Aka ƙara zuma, suka sake.
Suka ce ya ƙara bai warke bai ce a ƙara masa zuma. Aka ƙara bar zuma a wata riwaya sau uku, a wata riwaya sau huɗu. Bayan sun sake da suka ce bai warke ba, sai ce sadakallahu wa kadhaba batnu akhika. Allah ya faɗi gaskiya, amma cikin ɗan uwanku yayi zuki ta malle. Shine cikin ɗan uwanku yayi ƙarya. Kaga sai kara ta magana, bai ce ɗan uwanku makaryaci ba ne, sai ce cikin sa yayi ƙarya. Amma ai cikin ba shi zai ƙarya ba, shi din zai yi. Wanda yake nufin nuna kyautata magana idan mutum zai yi magana ɗaya ce, in aka ba wa dattijo faɗe ta sai kaga ta yi ma'ana. In aka ba wa kuma ɗan acaɓa ya faɗa, ba ina magana akan mai sana'ar acaɓa ba, ɗan acaɓan magana in ya caɓa dukkan magana sai ka gabata da daɗi. Mafhum? Tayyib. Sai aka da aka ce wa mara lafiya, ai ga abin da fiyayyen halitta ya faɗa, sai ce wallahi tun shan farko cikin ya warke, amma zaƙin ya sa ya ce bai warke ba. So zaƙin da yake ji ne shi yasa ya ce shi bai warke ba, amma tun a karan farko ya warke. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na 82 yau muna 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1442, daidai kan wani hadisi za a tashi insha Allah. Mun karanta hadisai na biyu ne ko? Hadisi ɗaya ka karanta satin da ya gabata? Hadisi ɗaya karanta ko biyu? Ɗaya ne ko? Na'am, za mu tashi hadisi na biyu a babi na 50, babu ma ja'a fi ijamati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ورقة بن عمر عن عبد الأعلى عن أبي جميلة عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتجم وأمرني فأعطيت الحجام أجرا. Wannan hadisi ya zo cikin talkhis na Shama'ilun Nabi da tahqiqinsa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a shafi na 189 cewa hadisi ne ingantacce. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود، أبو داود يا باب الأباري دقا ورقة بن عمر دقا عبد الأعلى دقا أبو جميلة عن علي دقا علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال يجي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم للي النبي tsira da aminci su tabbata a gare shi ihtajama yayi ƙaho wa amarani sai ya umurce ni fa'ataitul hajjama ajra sai na ba wa mai kahon nan ladan kuɗin yin kahonsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A cikin wannan hadisi muna koyan manyan darussa guda biyu ko uku. Na farko, ihtajaban nabi, cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi ƙaho, bi ma'ana an cire wannan jini a jikinsa don neman waraka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na biyu, fa'ataitul hajjama sai ya fa'amara ni sai ya umarce ni. Na uku yake nuna mana ana wakilci a shari'a. Kana da wani uzuri ba za ka samu zuwa ɗaura aure ba ko wani abu da ya kama da wani, sai ka ce na wakilce ni. Kaga shine fa'amara ni sai ya umarce ni na wakilce shi akan wani aiki. Shi yasa ya zama representation ya halatta. Shi yasa a musulunci ko aure aka yi yana halatta waliyi da zai ba da mace bainan sai ce to wane Malam Muhammadu, tunda ban iso ba mota ta ɓaci hanya, ka wakilcen ka bayar. To idan shi ya bayar a matsayin waliyi auren yayi. Shi yasa malam mai Muktasar Shehu Khalil yana cewa wakilul waliyi kal waliyi, wato wakilin waliyi kaman waliyi ne. In kuma wakili ne to wakilul wakili kal wakili, wato wakilin wakili shi ma wakili ne. Sai shi a ka'ida ana representation, wani ya wakilce ka akan wani abun da baka da uzuri, kuma in ka bashi wuka da nama to yana iya zartar da abun da in kai kana wurin zaka iya zartarwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na uku kuma sai ya ce ajrahu, sai na bawa alhajjam. Alhajjam shine wanda yake yin ƙaho din ko wanda ke aiki da kwalba ta zamani ya cire jini din. Jinin usually suna tara macaccen jini ne a wuri ɗaya sai a zuke shi a jikin ɗan adam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan darasi na uku shine cewa ya halatta wanda ya ƙaho A biya shi. Sati da ya gabata mun yi magana akan malaman da ke da fahimtar cewa wanda yake yin ƙaho bai halatta a biya ba, saboda hadithin da ya kira shi a matsayin kuɗin khabith. Khabith shine kaman a ce Dauda. So wannan kiransa a Dauda ba iya nufin haramun ba ne, saboda akwai ababe da suka halatta ana iya samun waraka a cikinsu, amma nassi ya kira su da khabithun, kaman tafarnuwa, fiye halitta ya kira ta da khabith, albasa an kira ta da khabith, amma dukkanin su halal ne. So abin da yake ishara gare shi ne, in mutum zai iya yin ƙaho kyauta ba tare da an biya shi ba, to wannan ya fi dacewa. Amma in ba zai iya yi ba sai an biya shi, wannan ne hanyar cin abinci, idan aka ba shi kuɗin yin ƙahonsa, wannan daidai ne a shari'a. Mafhum? Tayyib. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن سفيان الثوري عن جابر عن الشعبي عن ابن عباس قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم في الأخدعين وبين الكتفين وأعطى الحجام أجرا ولو كان حراما لم يعطه. Wannan hadisi ya zo daga Hamdu bin Ishaq daga Hamdan. Qala haddathana Abda, ya zo daga Abda, daga Sufyan ath-Thawri, Sufyan bin Sa'id ath-Thawri, daga Jabir, daga Imam Sha'bi rahmatullahi alayhi, daga sahabi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Qala ya ce ihtajama an-nabiyyu. Qala ya ce inna an-nabiyya. Me yasa aka ce inna ba a ce annan nabiyya ba, ana aka ce innan nabiyya?
أداة التوكيد.
Eh, adatu tawkid, amma dai inna aka ce ba, me yasa ba a ce to anna ba? In mun ce annan yayi aure a larabci yayi? Me yasa aka ce na to yi bayani. Ga dan uwa na daga hannu, bismillah na. Saboda kala ta zo. In kala ta zo ko abin da aka yi ishtiƙaƙi daga kala ya ƙulu kul, so duk kalmar da aka ciro ta daga root word na kala, to in za ka tashi da taukidi gaba da maka ce anna, sai dai ka ce inna. To saboda an ce kala sai aka ce innan nabiya, ba a ce annan nabiya ba. Idan ka ce kala annan nabiya, to wanda ya san larabci ya san kayi bullet, yana ji ya san to akwai matsalar na hau tare da kai. Amma dai ka ce ya ƙulu ko kala, to sai dai ka ce inna, ba dama ka ce anna kuma aure. Saboda asali inna wa anna littaukid ne. So amma kowanne akwai sharaɗin inda ake cewa inna ko a ce anna ɗin. So da haka ɗan uwa da ya ce dalilin ƙala ne ya dace, zadakallahu ilman wa imanan. Na don haka innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ihtajama, yayi ƙaho, fil akhda aini, akan al akhda aini. Al akhda aini su ne jijiyoyi guda biyu da ke gefen wuya. Ina ne wurin? Wa zai iya nuna mu ina ne jijiyoyin suke? Eh? Guda biyu da suke gefe janib a nan suke, saboda janib ɗin ne a gefe. Sannan kuma ya yi ƙaho da ya haɗa ikhda aini wa bainal katifaini, da kuma tsakanin kafaɗu biyu. Ina kenan? A zahar, saman gadon baya, ba ta gaba ba, ta baya a nan. So yin ƙaho a baya ya fi kowanne kusan samun waraka bisa ga tajriba, wato experience na masu yin ƙaho din. Yin ƙaho da ake a saman gadon baya nan daga nan ya fi kowane ƙaho cikin taimakon Allah samun waraka idan aka yi shi. Kuma wannan binciken likitanci ga waɗanda suka tabbatar da yin ƙaho bisa ga bayanin da muka yi katu na ƙarshe, sun tabbatar da cewa babu wurin da ya dace kamar nan wurin idan za a yi. Menene dalilin da ya sa nan ya fi dacewa? Na me dalili? Kaga na farko, a wurin babu gaba, bare a rashin dacewa a wajen yin kafin a samu jarrabawa. Na biyu, nama ne da yake kwantacce a wannan wuri din.
Kuma na uku, jinin da ake so a cire ya fi saukin taruwa a wurin akan sauran wurare. To yasa duk jikin ɗan adam a zahiri babu inda ake ƙaho a dace kaman a saman gadon baya daga can sama. Waye ya taɓa yin ƙaho a nan? Musamman waɗanda suke ƙasa da shekara 40. Kai ƙasa da 40 kake? Eh? Ka san face mask ɗin ya sa ba a gane yanzu ka ga ma kai yau da ran kace haka ne ba zan gane ba, amma da abu da fuska take ai ina gani insha Allah zan kamo tashar ka. Nawa ne suke ƙasa da 40 suka taɓa yin ƙaho? To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To alhamdulillah, in dai zaman bariki bai hana ku yin sunnar ƙaho bayan ce yana da kyau matuƙa da gaske. Yana cikin abubuwa da magabatanmu suke da suka fi mu ƙoƙari. Yanzu wannan hadisi da muka karanta a baya shine hadisin wa? Shine hadisin hajamahu Abu Taiba. Shine hadisi na ƙarshe da muka karanta a karatun da ya gabata. Abu Taiba ya yi wa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ƙaho, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya bashi dinar guda ɗaya. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, da ya karanta hadisin sai ya tafi wajen yin mai ƙaho, wajen yin ƙaho, sai ba da bayansa aka masa ƙaho, sai cire kwatankwacin abun da fiyayyen halitta ya bayar, shi ma sai bayar. Shi ne ake ce masa, to kasan ko fiyayyen halitta ya yi don ciwo ne kawai, kai da karanta hadisi sai ka yi? Ya ce shi dai ya ga hadisin fiyayyen halitta ya yi. Bayanin ya yi ciwo ko bai bi wannan ku ya shafa. Ni dai na san a wurin Allah na kafa hujja, na karanta sunna, na yi aiki da ita. So hatta adadin kuɗin da aka bayar haka ya ɗauka ya bayar. Abin da aka bayar na kuɗin ma bai canja ba. So wannan shi yasa yana da matuƙar muhimmanci in mutum yana so ya haddace karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sunnoninsa shine to yin aiki da su. Wannan yasa Imamu Waki alaihi rahmatullah yake cewa wa idza aradta an tahfiza sunnata fa'amal biha. Idan kana son haddace sunna, to duk abin da ka karanta to ka samu lokaci ka yi aiki da shi. Na taɓa jin wani ɗan uwa da yake cewa shi duk sunnar da ya karanta babu wacce Allah bai bashi ikon aiki da ta ba sai ƙwaya ɗaya. Ita ce sunnar da aka ce fiyayyen halitta sallallahu ya yi ɗawafi a gindin Ka'aba a kan raƙumi. A yanzu kuma babu damar shiga da raƙumi. Ya ce ita ce sunnar da ya karanta Allah bai bashi ikon aiki da ita ba har yanzu. Koma bayan ta inda ya karanta cikin taimakon Allah ya aiki da ita. Dole shine muhimmancin karanta sunna, ba wai a bari a littafi ba, in an karanta a aikata. Wajen yin aiki kuma a dage a fi ƙarfin shi dan a yi aikin don Allah. Duk aikin da ba don Allah aka yi ba ko babu riba a cikinsa. Kuma yi aiki don Allah ya fi kowane al'amari wahala a duniya. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Wa atal hajjama ajra, sai fiyayyen halitta ya ba wa mai yin kahon nan kuɗin ladan yin ƙaho. Walau kana haraman, inda ku haramun ne kuɗin biyan kuɗin yin ƙaho, lam yu'ti, da manzon Allah bai biya ba. Wanda yana bayanin da na faɗa a baya kenan. Inda biyan yin ƙaho haram ne, ai da ba zai bayar ba. Saboda me? Saboda ba zai taimako cikin sabon Allah subhanahu wata'ala ba. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadisi na 3423, kuma iya cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi a shafiyar 189, tare da cewa kawai ishara ya zuwa ga isnadin, bai kawo matanin ba. Mafhum? Tayyib. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا أبدا عن أبي ليلى عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا حجاما فهجمه وسأله كم خراجك؟ فقال 3 أصع، فوضع عنه صاعا وآتاه أجره. Wannan hadisi ya zo daga Harun bin Ishaq, shi ma ingantaccen hadisi ne kamar yadda zo cikin Talkhis Na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafi na 189. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبد عن أبي ليلى عن نافع دق نافع عن ابن عمر دق عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن النبي للي النبي سيرا da aminci tabbata a gare shi. Anan sai aka ce anna, ba a ce inna ba, saboda me? Saboda kana ba ta zo ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata a gare shi da ya kira hajjaman, shine mai yin ƙaho. Hajjaman ala wazani fa'alan a wurin malaman sarraf kenan. Fa'alan ai da a fa'alan, ya kira mai fitar da jini a jikin ɗan adam ta hanyar yin ƙaho. Mafhum?
Na'am.
Fahajama, sai yayi wa fiyayyen halitta wannan ƙaho ɗin, wato ya cire wannan jini a jikinsa. Wasa alahu, sai fiyayyen halitta ya tambayi shi mai marƙaho ɗin, don asalin mai yin ƙaho ɗin a magana mafi inganci bawa ne, ba ɗa ba ne. An ce bawa ne, shine wanda masu gidansa suka mallake shi. Shine fasa'ala, sai tambaye shi: kam kharajuka, nawa ne harajin da kake biya don ka yanta kanka? Shine haraji, nawa kake biya na haraji a wurin iyayen gidanka da suka baka dama ka fita ka nemi kuɗi? Faƙala, sai ya ce thalathatu aso, wato iya ba da sa'in abinci guda uku. Sa'un shine guda ɗaya. Wannan alifun da aka sa mai sai sadun sai ainun, aso shine jam'i, saboda a ƙa'ida na adadi uku na ɗaukan jam'i, huɗu jam'i, biyar jam'i, shida, bakwai, takwas, tara, 10 jam'i. Amma daga kaje 11 kuma sai ya zama mufradi har zuwa 20. Yanzu 20 ne sai ka ce faƙala ishiruna me, sai zama ishiruna sa'an, saboda daga 11 har zuwa 99 zai ɗauki mufradi ne mansubun a wurin malaman adad na nahawu. In ya kai 100, 101, 200, 300, ya zama nawa zai ɗauka? Ya za a sanya adadinsa a nahawu? Shi kuma sai ɗauki kisira, sai ya ce misali thalathu mi'a, sai ce sa'in, ba zai ce sa'an ba, kuma sai zama sa'in. A nan kuma ba a sa masa plural, zai zama singular ne amma da kisira. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa wada anhu sa'an, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya roki iyayen gidansa da cewa da ku dora masa kawo sa'i 3 na abinci kullum a matsayin harajin da zai baku. Ya iya ƙaho kuma ya mun ƙaho, na ji daɗi, don haka a ɗan bashi discount. Sai suka ce to yanzu tun da ya maka ƙaho ka ji daɗi fiye halitta, maimakon ya riƙa kawo sa'i 3 kullum na abinci a matsayin haraji, yanzu mun rage zuwa sa'i 2. Shine fa wada an sa'an, sai suka sarayar da sa'i ɗaya, suka rage guda ɗaya. Kuma fiye halitta fa'atahu ajira, sai ya biya shi kuɗin yin kafansa. Mafu? Tayyib. To wannan yake nuna mana kuma a ƙa'ida ta musulunci, in mutum mai ƙaramin ƙarfi ne ya kyautata maka, kar ka ce wai iya abin da ake biya haka zaka bashi. Min babin misal, ka je wajen aski, Allah ya rufa maka asiri, sai ka ga mai askin nan abin tausayi ne, sai maka aski, nawa ake biya misali? Sai ya ce maka ₦200 ne. In kana da hali sai ka cire 2,000 ka bashi, sai ka ce ga 2,000, 200 na aski, 1,800 a saya yara abinci a gida. Shikenan sai ya ji daɗi. Kaga fiye halitta ya biya, amma san da ya roƙa masa a sauƙaƙe masa harajin da yake biya, dalilin me? Saboda bai da abin da zai ƙara masa. Inda shi ke da halin ƙarawa da ya ƙara, amma tun da bai da hali shi sai ya roƙi a sarayar masa. Ka zo bakin hanya ka ga mace dattijuwa ta kasa abarba ko ta kasa lemo ko ayaba tana sayarwa, kai kana da rufin asiri, to ba bukatan a tsaya ana dogon ciniki da ita. Kai daga ka gani ka san tana cikin buƙata ce. Kuma inda mahaifiya ce ko kakarka da tana gida ba za ta fito ta sayar ba. In ka sayi abun 500 sai ka ajiye mata 2,000 ko 3,000. Nawa ne kuɗin wannan 500? Sai ka karɓa, to sai ka kuma yi ƙari. Dan a caɓa ya ɗauke ka, ka gan shi a cikin gajiya yake, mashin ɗin ba yadda yake. Ya yara, lafiya kalau, alhamdulillah. Ya sauke ka, nawa ne kuɗin? 200, to ba shi 2,000. To haka ake kyautatawa, ba wai sharaɗi ne kuɗin da ya gaya maka wahayi ba ne, ba wahayi ba ne. Maybe a hakan wani ƙarfin hali ne, shi kuɗin ma ya fi haka, wasu ya ragar maka.
Amma kuma kai da ka sauka ta 200, a haba ɗan acaɓa, ₦100 ne, haba kuma girma ai zai faɗi. Ai ba a haka, abin da ka fi ƙarfinsa kada a yi jayayya da kai. Kuma shi ɗin kada kuma ya renin wayo. Akwai kuma renin wayo. Shine kuɗin abin ₦1,000 ne, da ya ga kayanka masu kyau sai ya ce to 5,000 ne. To a nan sai ka masa nasiha, amma kada ya hana kuma ka yi alherin da ka fasa. Amma kar ka fasa. To a yi waɗannan irin halaye da ya dace mu riƙa yi na kyautatawa a yanzu a mafiya yawa idan kana cikin garuruwanmu sai zama baka da abun hawa. Tsakiyar dare ƙarfe 1 dare sai ka to bakin hanya, watakila iyalinka ne ke naƙuda. In ka tare mai taxi, abin da zai kai asibiti 500, to dalilin kana cikin damuwa sai ce maka 5,000. Maimakon a wannan halin bukatan ya ce maka bari an yafe maka. Amma shi kuma a lokacin shine me? Shine damar da ya samu na yi me? Na yi ƙoƙarin takura maka. Wallahi ba haka ake addini ba. In ka ga mutum na cikin halin kunci, to ko ka sauwaƙa masa in baka da halin yafe masa gaba ɗaya. Amma ba lokaci ne na a takura ba. Irin ɗabi'ar mu ta kuskure kenan, wata Ramadan ya zo, dukkan wani abin da ake buƙata na Ramadana, da dalili ko ba dalili, to za a ƙara kuɗinsa. A lokacin da za ka je ƙasa irin ta Saudiya, sai ka ga wannan kyauta ma ake bayarwa. Ka ga mutum wanda yake a ƙasar ku biloniya ne, sai ya zo bakin haramin Makka ko Madina da mota, yana taron ku, yana ba ku abun buɗe baki, kuma kuna karɓa, kuma yana muku godiya. Mu kuma da yake yawanci ɗabi'ar mutanenmu akwai son banza, shi kuma ji yake wai ya masa wayo ya karɓi banza. Ya maka wayo ne. Me amfanin dukiya ba shiga aljanna da ita ba? Ya zo kai ka wuni kana azumi, ka sha wahalan azumi, ka karanta Qur'ani, ka yi magarib, ka yi asuba da isha, azahar da la'asar, duka da azumi a bakinka, ka karanta Qur'ani, ka je ka makabarta ka yi ziyara, duka a haɗa dan a bashi akan me? Akan abin riyal 3 da ya baka, kana ga ka ci banza. Ai shi ya more ka. Shi ya more ka. So waɗannan irin ayyuka na alkhairi a riƙa koyan su, musamman ga wuraren da suke da tsananin buƙata. In mutum ya koma gida yana zaune a Abuja, ya ga halin da ake ciki a ƙauyuka, zai tabbatar da cewa akwai ƙalubale akan al'umma. A gwamnatance, a ɗaiɗaikunmu, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka, mun rage raɗaɗin masu raɗaɗi. Duk yadda kake ga baka da shi, to in ka je wajen wasu ganin ka suke mai arziki. Kuma ita rayuwa mutum bai gode wa Allah sai idan ya duba na ƙasa da shi. Amma in kullum sama kake duba, fiye yin Allah ce ba za ka gode Allah ba. Kar ya zama ɗabi'ar ka ka duba wanda ya fi ka, a ɗabi'a ta ƙwarai duba wanda ka fi shi. Ka ɗauki makarantar da kuka yi karatu a tsangaya watakila, ko karatun allo, alu an baki wauzar. Da Allah ka duba duk wanda kuka yi karatun allon nan da su, waye ya kai rufin asirin da Allah ya baka. Ka shiga ajinku a primary, waɗanda suke raye mutum nawa suke gabanka? In ka samu ɗaya biyu, sai ka samu 20 a bayanka. To idan kana duba na ƙasa da kai, sai ka gode Allah. In ka je anguwarku, duk ƙarancin rufin asiri, wani yanzu saboda tsabar wahala a gida, kana zuwa ƙauyen kace daga Abuja kake, shi gani yake duk ɗan Abuja mai kuɗi ne. Haka ake gani. Ko kana Ingila ko Saudiya ko Dubai, in ka zo hutu gani ake mai arziki. Kuma duk bayan da kai ba za su gane ba. Kuma haka ne. Ina tuna shekarun ba akwai wanda ya taɓa zuwa ƙauyensu, yana haya ɗaki a Nyanya, ya je ce musu wai ɗaki ɗaya yake haya a lokacin, 200,000 yake biya a shekara. Duk ƙauyen suka ce makaryaci ya zo yaudare su, ɗaki a biya 200,000. Saboda mai hankalinsu ba zai kama ba. Ta yaya za hankalinsu ya kama? Ka tada wanda suka rasu shekara 500 yanzu ka ce ana tashi daga Kano a tafi Madina a cikin awa 4. Wa zai fahimce ka? Ai ba zai fahimce ka ba, don zamanin su bai ga wannan ba. To mutumin da ke ƙauyen ka ce ana hayan ɗaki 200,000, a wannan wunin sai ka samu ciwon kai. Ba zai taɓa fahimtar ya aka yi abin ya zama haka ba, saboda bai kai ya fahimta ba. To bare in kai garaje kace kana biyan haya miliyan 2 a shekara, to wannan ko kai liman ne wani sai ya yi kokon magana. Haka ne, saboda ba zai fahimta ba, saboda inda yake ɗakin nan 20,000 ake biya a shekara, naira 20,000 sai ka je kawai ka kama. To kai ka zo ka ce miliyan 2, kuma gidan ba na zinare ba ne, ta zai fahimce ka? To yasa duk yadda muka rena kai, a kowane hali ka tuna waɗanda suke ƙasa da kai ba na sama da kai ba. Ita rayuwa ba a gode wa Allah kana kallon sama da kai, akan gode Allah ne in an duba ƙasa da kai. Mafhum? Tayyib. حدثنا عبد بن محمد العطار البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام وجرير بن حازم قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتجم في الأخدعين والكاهل، وكان يحتجم ل17 و19 و21. Wannan hadisi shi ma yana cikin Talkhis a shafin 189 cewa hadisi ne ingantacce. A cewa Abdul Quddus bin Muhammad al-Attar al-Basri ya ba mu labari, mutumin Basra kenan. In ka ji an ce al-Basri, mutumin Basra. In an ce al-Kufi, mutumin Kufa. Al-Madani, mutumin Madina. Al-Makki, mutumin Makka. Al-Misri, mutumin Misra. Dan Najeriya ce ne al-Nijeri ko? Dan Gombe a ce ne Dan Gombe sai a ce aljombawi, ba a ce a Gombawi. Ana a ƙa'ida in kalma a jami ne, ga yana koma ja ne, fa'un kuma sai koma ba'un. Ba da ma ka ce Fantami, sai ka ce Bantami. Jombe ba za ka ce Gombe ba. Shi za ka ga ko da Radul Azhan kana sai ka sa Sheikh Abubakar Mahmud Jumi, ba a ce a Gumi, saboda ɗin zai koma ja ne. Ba da ma ka ce, in za ka ce diploma da Turanci a sai ka ce diploma, diploma, p din sai koma ba'u. Mafu? Dan Kano a ce ne Alkanawi. Dan Borno a ce ne Albarnawi. Misali, dan Bauchi a ce ne Albaushawi. Mafhum? Dai wannan to shi zaka ce wannan Albasri, wato mutumin Basra ne. Mafhum? طيب. قال حدثنا عمرو بن عاصم، عمرو بن عاصم يا باب الأباري قال حدثنا همام، همام يا باب الأباري عن جرير بن حازم، daga Jarir بن حازم قال، su biyu suka ce, wato Hammam da Jarir. حدثنا قتادة، daga Qatada, an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance ya hatajimu, yakan yi ƙaho, wato ya cire wannan jini din, fil akhda aini, a jikin waɗannan jijiyoyi guda biyu da ke gefen wuya, wal kahil. Al kahil kuma shine a'ala zahar, saman gadon baya. Fassararsa dai da kalmar da muka kira a baya na hadisin Ibn Abbas, shine alkahil, shine saman wuya can sama. Mafhum? Tayyib. Shine bainal katifaini a baya kenan ko? Wa kana yahtajimu, ya kasance yakan yi ƙaho din lisaba ashara, ranar 17 ga wata, aw 19, ko ranar 19 ga wata, wa 21, yana yi kuma ranar 21 ga wata. Waɗannan autar guda uku su aka fi so a yi ƙaho ranakun. In an ce 17 da 19 da 21, ba fa na Oktoba ake nufi ba, na Almuharram ne zuwa ina? Zuwa Zulhijja. Daga Almuharram zuwa Zulhijja. Ina tuna akwai wani abokin karatunmu a jami'a MSS, ya tashi yana nasiha lokacin farkon Almuharram ta shigo a jami'a, yana tunatar da yan uwa akan muhimmancin aiki da hijira kalenda. Ya ce yanzu abun kunya ne sai ka samu musulmi ba zai ƙirga maka daga Almuharram zuwa Disamba ba, ko daga Almuharram zuwa ina? Zuwa Disamba. To ba wannan ne ban mamaki ba, an ɗau lokaci mai tsawo ya gane kuskuren, ya gagara tunowa, saboda shi Bahaushe ya ce wai sabo turken ba ni na faɗa ba. Har mai wayo sabon turkensa ne, ba sai wawa ba. In aka saba da abu to gyaransa yana da wahala, sai an kula. Ai ko Ƙur'ani kake hadda, an ka haddace da kuskure, in ka zo gyarawa to ka haɗu da aiki. Mafhum? Tayyib. So da hakan ana magana a musulunci na kwanan wata, ana nufin hijira ake magana.
Wannan al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Waɗannan su ne watanninmu guda 12 da Ƙur'ani ya san da su. Duk abin da ake maka magana na ibada, wannan ake magana: aikin hajji, azumin watan Ramadan, azumin Tasu'a, azumin Ashura, azumin 13, 14, 15 na kowane wata, azumin Zulhijja. Dukkan wata ibada da ake magana, wannan ake magana a kansa. Sai dai mun samu kanmu a wani irin hali, har a yanzu musulmai cikin al'amarin da ya shiga tsakaninsu ba kowa yake mutunta irgen musulunci ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So son samu ana yi 17, 18, 17, 19 da 21. Tambaya: idan mutum ya yi a koma bayan kwanakin nan, ya yi ko bai yi ba? A magana mafi inganci ya yi. Ko da ba ka samu ikon yi 17, 19, 21 ba, sai kai ƙaho ranar 18 ko ranar 20, yayi. Amma waɗannan kwanakin sun fi falala. Amma in baka samu ikon kwaikwayon kwanakin ba, sai kai a wasu kwanaki na daban, insha Allah ta'ala babu matsala akan wannan. Mafhum? Tayyib. So haka in zaka iya kirdado kai waɗannan kwanaki 17 ko 19 ko 21. In baka samu iko ba, duk kwanakin da Allah ya baka ikon yi, idan ka yi ka dace. Mafhum? Tayyib. Ibn al-Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai yayi magana mai tsawo shi kuma akan bayyana bayan waɗannan akwai abubuwan da ake so a yi mura'a nasu za a yi ƙaho. Son samu, ya ce mutum zai yi ƙaho, kada ya yi ƙaho na farko ya ƙoshi da yawa, na biyu kuma kada ya yi ƙaho yana jin yunwa. Shi ne bayan cin abinci da kaman awa 1 ko awa 2 sai a yi ƙahon, saboda yinsa bai buƙatan ƙoshi kuma bai buƙatan yunwa. Ya ce wannan yana da matuƙar muhimmanci, saboda yinsa a halin yunwa yana cutarwa, yinsa idan ƙoshe yawa akwai matsala. So dole sai mutum ya ɗan ba da tazara, ya tabbatar babu yunwa kuma ba yanzu ya ci abinci ba. Mafu? Tayyib. Na biyu ya ce idan akwai hali, in mutum zai yi ƙaho, namiji ko mace, to in akwai hali, ma'aurata idan suka kusanci juna, bayan kusantan juna da awa 1 ko 2 ko 3 ya fi dacewa a yi ƙaho. In haka bai samu ba kuma, duk lokacin da aka yi ya dace insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اهتجم وهو مهرم بملل على ظهر القدم. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, ta hakiki na Ahmad Shakir, a mujalladi na 3, shafi na 164. Hadisi ne ingantacce daga Ishaq bin Mansur qala, ya ce anba'ana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ba mu labari, an Ma'amar, daga Ma'amar bin Rashid, an Qatada, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ihtajama, yayi ƙaho, wa huwa muhrim, alhali yana cikin ihrami, bi Malal, a wani gari da ake ce masa Malal. Garin yana tsakanin Makka da Madina ne, amma ya fi kusa da Makka gaba akan Madina. So ya bar Makka, ya ɗauki ihrami a Zulhulaifa, ya kama hanya, bai ya bar Madina, ya ɗauki ihrami a Zulhulaifa, bai je Makka ba sai ya kahon. Amma a Malal ɗin ya fi kusanci da inda ya bari akan inda zai isa. Hikimar kawo wannan hadisi ɗin na farko kuma yayi ne ala zaharil qadam, a jikin me kafarsa. So da ka ya halatta a yi ƙaho a ina? A kafa, musamman idan an ji ciwo a kafa. A riwaya kuma ta wata riwaya ta ce min waji'in kana bihi, saboda wani ciwo da ke damunsa a kafar, bai jin daɗinta. Wannan na farko abin da ke bayyana mana shine cewa ya halatta ga wanda yake cikin ihrami yayi ƙaho. Yin ƙaho baya ɓata aikin hajji, kuma baya sa mutum ya yi ya ba da fidiya. Babu fidiya a kai, sai dai inda za a yi ƙahon, in akwai buƙatar sai an cire gashi, sai aka kankara gashin wurin, sai aka yi ƙaho, to a nan kankara gashin akwai fidiya akan cire gashin, amma babu yin fidiya dalilin yin ƙaho ɗin, ko da kwa jinin ya fita a jikin mutum. Mafhum? Tayyib. Babu ma jaa fi asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin bayanin sunayen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Asma'u rasulillah. Na babu ma ja'a fi asma'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Me nace? Na'am. Eh, bugun kala kala ne. Naka asma ko? Wani kuma fi aishi rasulillah. Wato abin da ke faruwa, waɗannan takardun asali rubuta su da aka yi fa ba a rubuta su a jikin fallon takarda ba. Mafiya yawa a lokacin da aka yi su, a rubuta su a jikin bawon bishiya ne da ganyen takarda da fatar dabba. Da haka ake rubutawa saboda ba a ma samu rahama ta a yi takarda ba. Idan ka duba Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi da ya rubuta littafin, akalla yau ya fi shekara nawa? Ya fi shekara 1000 da rubuta littafin. A wancan zamani ina za ka samu takardar da za ka rubuta? Babu. Da yawa sun haddace hadisan ne a kansu, daga baya suka samu iko suka rubuta a bawon takarda ko bangon ice. To daga baya kuma ba ko da shi ake numbering ba, don aka zo compilation da zamani ya ci gaba, to sai ga wani lokaci wani namban ko an ya bata, to a wajen jerantawa sai a samu saɓani daga wani bugu zuwa wani bugu. Wannan shine abin da yake iya faruwa. Ko takardu da aka rubuta irin na su Muktasar na Shehu Khalil, waɗannan sun samu a baya, an samu matsala wajen jama'a su, shine haɗawa kuma a yi page numbering ɗinsu one after the other, an samu jarabawa da yawa. So wannan shi ne babi na gaba. A wannan na gaba na shine babu fi ma ja'a fi asma'i rasulullah, amma babin gaba ko babu ma ja'a fi aishi rasulullah din ne. So daga wannan kuma sai wancan din ne, ba sai na duba ba, na san haka ne insha Allah. Eh, haka ne, shi din ne. So da haka sai a yi haƙuri na bi bugu na ko sai a daka tsalle a shiga babin gaba, sai a dawo na baya. Waɗanda kuma nasu ya zama iri ɗaya da nawa kamar ɗan uwa da ke nan, sai a tafi haka ko. Babi da ya zo cikin bayanin sunayen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iya da sunaye da suke da yawa, kuma sunayensa shi siffofinsa ne. Dukkan sunan da aka kira shi da shi to siffarsa ne. In an ce Ahmad, to shi mai tsananin godiya ga Allah ne. A yau kuma za a iya kiran wani a cikin Muhammad, a yi sa a samu mai godiya ga Allah. In aka yi rashin za a samu kuma wanda bai gode wa Allah. So za ka shi duk sunan da aka kira da shi to iya da siffar wannan sunan. Kowane suna ne. Kuma ko mu da iyayenmu suka sa mana suna, idan sunanka iya da ma'ana a larabce, fatansu shine ka yi koyi da wannan suna ɗin. In ba wani suna da ke da ma'ana a larabci ba ne fatansu, to ka yi koyi da mai sunan da aka sa maka. In a cikin annabawa ne ko manzanni ne ko sahabbai ne ko abin da ya kama da haka, fatan da ake yi shine ka yi koyi da mai sunan. Bahaushe ya ce wai fata na gari lamiri ne. So da haka sunayen annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi siffofinsa ne. Duk sunan da aka kira to akwai siffarsa a ciki. A wannan babi an kawo sunayen da ba su wuce, ba su kai guda 10 ba ma idan muka irga su ɗaya bayan ɗaya. Amma malamai da dama sun rubuta takardu akan sunayensa, a kamar irin Kashfu Zunun ya yi magana mai tsawo akan sunayensa. Wasu malamai sun kawo sunayensa suna ga ya kai guda 1000, wasu sun kawo sun ce ya kai 300, wasu sun kawo sun ce ya kai 200, wasu sun kawo sun ce adadin sunayen Allah shine adadin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka waɗannan ababe ne ijtihadi na malamai. Amma abin da aka samu ga wanda suka sa sunayen yayi yawa, yawanci sun yi ta irga siffofinsa da ya zo a Ƙur'ani ne a matsayin suna. Saboda akwai bambanci tsakanin suna da ke kunshe da siffa, akwai kuma siffar da ba suna ba ne. Yanzu misali, in ka ce mun mai ta'alim ɗin Shama'il, ya zama suna na? Ba suna na ba ne, amma menene? Siffa ce. Kana iya zuwa ka samu ka ce na samu wani bawan Allah a masallacin kaza kaza da kaya bulu yana ta'alim na Shama'il. Oh, sunansa wane?
Yana gaya ba sai gane. Saboda me? Saboda ya siffata ni da abin da za ka gane. To akwai abubuwan da siffa ne ba suna ba, su sai suka kira a matsayin me? Sunaye. Sai sunayen suka yi yawa saboda siffofinsu a Ƙur'ani sun fi 100 ɗin. Min babin misal da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaga a nan siffa ne. Wani sura zai zama? Ahzab aya ta nawa? 45 da 46, aya biyu muka kawo. To a nan kaga ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, inna arsalnaka, mu muka aike ka. Me? Shahidan. Siffa ne, sai suka ce sunansa ne ash-shahid. Wa mubashiran, sai suka ce sunansa ne al-mubashshir. Wa nadhira, sai suka ce sunansa ne an-nadhir. Wa da'iyan, sai suka ce sunansa ne ad-da'i. Sirajan, sai suka ce sunansa ne as-siraj. Munira, sunansa suka ce al-munir. Amma in ka duba a ma'anar ba suna ba ne, siffa ce. Cewa shi mutum ne da ya zo yake da'awa, yake bushara, wanda ya bi Allah akwai aljanna, wanda ya saba Allah akwai wuta, mai kira zuwa ga Allah, kuma ya zo da fitilla wacce take mai haske, musulunci da Qur'ani. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So inda aka ga sunayen sun yawa, mafiya yawa ba suna ba ne, siffofi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب، والعاقب الذي ليس بعده نبي. Wannan hadisi iya cikin Aljami as-sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 3532, hadisi ne ingantacce. Cewa Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi ya kawo daga fiye da ɗaya daga cikin magabata, daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, an Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, babansa ne Jubair bin Mut'im, shi kuma sahabi ne radiyallahu anhu, wanda ya musulunta ne ya zo wuce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi na karanta Qur'ani a sallan magariba, yana karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Yana karanta waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya, ya ce zan wuce da na ji karatun, ya ce kada qalbi ay yatir, sai na ji kaman zuciyata za ta fita ta tashi kaman tsuntsu. Saboda me? Saboda tasirin Qur'ani da karatun a zuciyata. Bayan magariban sai ya shigo masallaci ya musulunta, saboda Balarabe ne, ya san me Qur'ani yake faɗa, kuma irin Larabawan da sun iya larabci fusa, standard larabci. Amma a yanzu shine aka cuci Yarbawa, Larabawa sorry, sai ka je Misira, sai ka tafi Saudiya, ka tafi Kuwaiti, sai ka samu Balarabe idan kai larabci fusa baya ji, kuma kai bakar fata ne daga Najeriya, kuma kai kana jin larabcin Qur'ani shi baya ji. Wallahi mun taɓa haka da wani Balarabe time ina karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ana wani workshop ne na malaman jami'a. Professor ne Balarabe, daga ƙasar Larabawa yake, ba sai na faɗi ƙasar ba. Ya zo yana bayani, sai na ce ya larabci standard, ya gagara. Yadda na ce ya dage ya yi, da ya fara bai kai minti da bai ce kai zai ba da haƙuri, ba zai iya ba. Kuma yarensa ne amma ba zai iya yi ba. Yana cikin cutar da Laraba da aka yi, an raba su da larabci mai kyau. Wannan broken Arabic din da ake kira ammiya, gargadiya kenan. Idan ana yin da sai ka ɗauka wani yare ne da aka ɗauko shi daga Cote d'Ivoire ko Kwatano ake yin sa. Mutanen Cote d'Ivoire da kusa su yi haƙuri da Allah. Amma shi ne yake duk abin da ka faɗa baya ba su fahimta. Ko da yake yi mafiya yawa sukan ji amma ba su iya mayarwa. Sukan iya fahimta amma ba za su iya mayar maka ba. Kuma shi fa professor ne, kuma professor a harka ta addinin, amma ba zai iya yi ba. Allah ya samu wani lafiya. Yasa sukan mutunta mu idan suka ga mutum da ya zo daga ƙasar da ba Balarabe ba, ba sa larabci kuma iya larabci, sai ga suna kaddara mutum.
Suna mutunta shi matuƙa da gaske. Ɗaliban da na karantar 'yan Madina, 'yan Saudiya zan ce duka. Zuwa na a zaman da na yi da su, ni ne ta tilasta suke gyara larabcinsu. Amma in ba haka ba, za a riƙa larabcin yadda ka san ana wani yare ne na daban. So ni na matsa a aji, in dai za ka yi tambaya to dole sai ka larabci mai kyau. Tukuna shi ne wannan ya tilasta suka yi ta improving. So sai ga daga baya su suke jin daɗi suke godiya. Amma a da ba haka suke yi ba. Shi yasa ban ga jama'ar da aka cutar da su akan yaran su irin Larabawa ba. Ga yaran su da yafi kowane yare a duniya a ɓangaren yalwatattun kalmomi, a ɓangaren iya fasahar magana da shi, a ɓangaren zaƙin magana, a ɓangaren ƙa'idoji. Amma aka zo aka cutar da su, aka raba yaren ya zama wai yaren Ƙur'ani shine larabci mai kyau, yaren yau da gobe kuma daban. In ka je ba Misir ya ce nasallallahu aljanna, me yake nufi? Wai aljanna ne wai ganna, sai ka ce wani abun nan. Allah ya samu wani lafiya. Annan manzon Allah sallallahu ya kira sunayensa guda biyu, ya ce guda biyar, ya ce annali asma, ina da sunaye biyar a wannan hadisi, amma ba ya kawo su lil hasr ba ne, wato ba wai su kadai ba ne, bayan su akwai wasu dai a wannan hadisi ya faɗi guda biyar. Ana Muhammad, ni ne Muhammad, sunansa ne Muhammad. Wannan kaga ya zo a hadisi kuma ya zo a cikin me? A Qur'ani. Wurare nawa aka kira Muhammad a Qur'ani? Guda huɗu. Wa zai iya kawo mu? Wa zai iya kawo mu? Wa zai kawo mu? To ku kawo koda da taron dangi a kawo. Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama. Wa sura? Suratul Fath, aya ta nawa? Aya ta ƙarshe ta 29 zaka ce. Sai kuma wanne? Na wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata.
قتل انقلبتم على أعقابكم.
Shi kuma wani sura? Ali Imran, aya ta nawa? Ta tsakiya? Zai zama aya ta 144. So kun kawo na can ƙarshe gaba ɗaya, kuma kun koma kun ɗauko na can sama. In between waɗannan kuma akwai ƙarin sunaye biyu. Ma kana Muhammad aba ahadin.
من رجالكم.
Wani sura? Ahzab, aya ta nawa? Ta 41. So akwai guda ɗaya kuma. Eh? Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim. Wani sura? Suratu Muhammad, aya ta nawa? Aya ta 2. Jazakumullahu khaira. Wannan kowa ya dace gane. Ita ce aya ta 2, amma ba daga farkon ta ba, daga tsakiyar ta aka je zuwa ƙarshe. To waɗannan wurare guda huɗu Allah ya kira shi da Muhammad a Qur'ani. Kalmar Muhammad daga kalmar hamida ne ala wazani fa'ila. In ka ce Muhammadun, mimun ɗin za'ida ne, ya zama mai mufa'alun. So an ce Muhammadun na farko iya nufin asalinsa ismul maf'ul ne, wato wanda ya cancanci a gode masa. Shine ya cancanci mu yi godiya. Dalilin me? Dalilin alheri da ya kawo duniya. So kaga wanda ko ya cancanci a gode masa, daman shi ma mai godiya ne. So da haka Muhammad asali abu ne da ke ishara zuwa ga wanda ya cancanci a gode masa. Amma asali wanda ya dace a gode wane ne? Allah. Shi yasa Hassan bin Thabit yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ta'ala kaman ya ciri sunan annabi daga Muhammad ne don ya girmama shi. Ai asalin ma'abocin al'arshi shine abun godiya, amma sai ce annabi Muhammad ma sai a gode masa. Saboda me? Saboda alkhairin da ya kawo wa duniya. In fa ba dan zuwan sa ba, da fa yanzu a nan ba mu wannan taron ba, da wani yana can a gida dutse yake bautawa, wallahi wani cinnaka ma zai bautawa. Yanzu baka ganin tura da suka ci gaba suke kere-keren duniya, amma wani idan yayi magana sai ka ji tausayinsa.
Lukan irin bincike da Stephen Hawking ya yi da ya mutu shekaru kaɗan da suka wuce. Ya yi bincike, bai da lafiya, bai iya magana sai da na'ura. Ya yi bincike da duniya ta san ya zama gagara ba ɗau, amma da aka zo maganar Allah sai ce yana kokon dan akwai Allah. Kaga ai basira ta lalace. To shi yasa wannan fa da muka taru a nan muke sallah, wallahi albarkan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda saƙon bai iso ba, ko ya iso magabatan mu suka yi kunnen uwar shegu, da yanzu mutum iya can alade yake bautawa. Ba ka ga akwai masu bauta saniya? Ba ka san akwai ba? Saniya da ka gani sai a bauta mata. In ka yanka saniya a garin kuma su dake ka, wai ka yanka musu allansu. Ka ga damsul basirati. Shi Allah ma ba zai kare kansa ba, nasa wai sai an taimake shi. Sayyidina Umar ya ce gabanin zuwan musulunci mukan yi mutum mutumi na dibino mu riƙa bauta masa. In aka shiga fari ana yunwa, in muka zo wajen sai mu cinye. Ba za a sake yin wani Allah ba kuma sai lokacin da abinci ya wadata. Amma da musulunci ya zo kada sai suka zama abun sha'awa. Da fa duk wannan darajar da muke ciki, wallahi ba daraja da ya kai musulunci, babu ita. Duk wata ni'imar da Allah ya mana a duniya, wannan addini shine number one. Babu wata ni'imar da ta kai wannan girma. Kowanne ne bayan musulunci ne. Mun samu shi a arha ne, yanzu muke ganin addinin kaman wasa saboda mun same shi da arha. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga sai dai ba zai yi gaskiya mu kammala babi din ba, sai mu dakata. Idan Allah ya sa muna masu da nisan kwana, ma iya kammalawa karatu na gaba in yayi mu shiga cikin babu ma ja fi aishin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ce shi kuma yana da hadisai wanda suke masu ɗan tsawo ko. To Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.